Idan ka ci ganga ta fai zaƙi, to tabbas ta kusa fashewa. Bisa ga dukkan alamu da yardan Allah, kwanakin Bello Turji, ƙasurgumin ɗan ta'adda da ya addabi al'umman arewacin Najeriya, sun zo ƙarshe. Bello Turji dai gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi kuma jikinsa ya mutu. A bidiyoyin da yake sakewa a baya-bayan nan, za ku ji yana yawan ambatan cewa ya kamata a fahimce shi, ya kamata a samu sulhu, a yi zama a zauna lafiya. Wannan duk alama ce na cewa lallai ruwa ya bugi ɗan zakara. Tunda yana ji yana gani aka hallaka uban gidansa Sububu, sa'annan aka kuma hallaka kasurguman 'yan bindiga sama da 15 duk a 'yan watannin nan. Kaga kuwa ai dole jikinsa ya sanyi. A baya fa idan Bello Turji na bidiyo da aka ji shi da ƙarfin gwiwansa yana gwada cewa babu wani soja da ya isa ya kawo ƙarshen su. Amma yanzu sai dai ka ji yana cewa yana kare ƙabilarsa ce ta Fulani, alhalin babu wani wanda ke goyon bayan ta'addancinsa. To amma kafin mu saka bidiyon nasa, bari mu ƙetara waje, bari mu leka abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. A yau ma haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta sake aikata wani mummunan ta'addanci akan wani ɗan jarida da ya ɗaga hankali matuƙa. Isra'ilan ta kashe wannan ɗan jarida mai shekaru 19 mai suna Hassan Hamad. Rahotanni suna cewa Isra'ilan ta ce wannan ɗan jarida ya yi ƙaurin suna wajen yaɗa ƙarairayi akan ƙasar Isra'ila a bisa yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Ko kafin ta kashe shi, ɗan jaridan ya fitar da waɗannan saƙonnin da yake yawan karɓa a manhajar WhatsApp, inda ake masa barazanar kisa. Da aka fassara wannan saƙo zuwa Turanci kuwa, saƙon cewa yake yi: "Ka saurara ka ji, idan ka ci gaba da yaɗa ƙarairayi a kan Isra'ila, to tabbas za mu zo kanka. Wannan shine jan kunne da za mu maka na ƙarshe." Baya ga ire-iren irin wannan saƙonni, ya riƙa karɓan kiraye-kiraye daga jami'an gwamnatin Isra'ila kan cewa ya daina yin rahoto daga Gaza. A ƙarshe dai a yau suka bi shi har gidansa da ke a Jabaliya da ke arewacin Gaza, inda suka yi daga-daga da shi da kuma gidansa. Nan da kuke gani sauran burbushin namansa ne aka tattaro a wannan kwali a leda, shine ake nunawa. Amma ba zan iya saka muku shi dukkansa a nan ba saboda zai iya zame mana tuhuma tsakaninmu da YouTube. Amma ku duba description na wannan bidiyo, zan saka muku link na Telegram ɗinmu inda za ku iya zuwa ku kalli cikakken bidiyon. To Allah Ubangiji ya sa a daidaita, a daina kuma zubar da jinin bayin Allah haka. Bari kuma mu dawo gida mu ma mu fuskanci matsalar tsaron da muke fama da shi. Kamar yadda na ce, wannan shine bidiyon Bello Turji wanda ya sake a yau.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, kamin ma in faɗa wanda zai ce to ga yanan fa. Insha Allah to ga mu nan dai din in Allah ya yarda cikin ƙoshin lafiya. Don haka muka fito mu sanar da ku al'ummar duniya muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna yi muku fatan alkhairi yan uwanmu musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Al'ummar musulmi, mun fito koyau akan wani faifan bidiyo da muka saki kwana-kwanan nan 30 ga watan Oktoba ranar Litinin. Shi yasa yau ma za mu fito mu sake wani bayani akan wanda bai fahimta ba, yau ma sai ya fahimta daga iga muka tsaya. Ranar mun je muna yi muku matsala akan matsalar mu ta jihar Zamfara, muna yi muku magana akan ta. Yan uwana musulmi na jihar Zamfara, Bafulatani da Bahaushe duka ina yi muku fatan alkhairi. A madadin al'ummar jihar Zamfara ina kira gare ku, ku zo mu haɗe kai da Fulani da Hausawa, mu haɗa kai mu zauna lafiya. Ya fi ka kira wanda a Ingila ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Ya fi ka kira wanda a Amerika ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Al'ummar jihar Zamfara, idan za ku koma baya ku tuna babba da yaro, insha Allah ina tabbata muku duk wanda shekara 40 ya san da wannan maganar da za ni gaya muku. Gada ku ce Bello Turji ya cika ku da yawan surutai ko yawan jaye-jaye, ku fahimci maganar Bello Turji, ku bar fahimta da abin da yake yi, ku fahimci maganar shi shine gaskiya abin da ake faɗa muku. Kalmar nan ɗaya ce da ba ku taɓa yarda ku gane gaskiya ba, da kun gane ta ai da ba ku hadda kanku yanzu al'ummar jihar Zamfara. Kun ga matsalar ku ita ta shahi Sokoto, ta shahi Niger, ta shahi Kebbi, ta shahi Kaduna, ta shahi Katsina. Duk wani wanda bai gaya ma haka ba, wallahi ba cikakken ɗan jihar Zamfara ba ne. A lokiran da muke yi gare ku, Yarima shine gwamna na farko wanda ta asasa tashi hankali jihar Zamfara. Amma yanzu sai a ce Dauda ko Matawalle, saboda zamanin su ake siyasa. Yarima bai samu ya adawa ba, ai da ba a ce mai ba shi asasa jihar Zamfara ba.
Abinda a hujjar Bello Turji ko kuma dalili, a lokacin Yarima aka yi ɗan kurman Galadima, akwai wanda bai san da shi ba? Akwai wanda bai san da su Bala Mai Gora ba? Wa ya assasa su? Wa ya sa su kashe declaring ɗin kashe al'umma na jihar Zamfara Fulani? Wa ya yi? Yarima ya assasa su, ya zo ya sare dazuzzuka. Kuma duk wani ɗan jihar Zamfara da ke mamaki hakan ga lokacin da Yarima na gwamna na biyu, ya ɗauki 'yan banga ya ba su gorori, ya ba su fitillu, ya ba su meye. To wa ya hito ya magana ce a sa ƙungiyar, a sa Fulani daga ciki? A faɗa mana wanda ya ce a sa Fulani daga ciki. Kaga haka ba a sa Fulani ba. Saboda haka muke zargin cewa Yarima shi asasa tashin hankali. Lokacin da aka gama sare muna dazuzzuka bayan Yarima, 'ya'yan bangan nan aka yi unhwani da suwa su je su ta azama ga karmamin gona, su azama haraji. Suka jawo 'yan sanda, suka ɗora kyas da 'yan sanda da su da sarakuna. Duk wanda ɗan asalin jihar Zamfara ya san haka matsalar nan ta zo fa. Aka baya an yi haka, Mamuda ya zo, aka yi ta shari'a da sauran sarakuna na Fulani na jihar Zamfara, amma Allah da iko ne ba a kai ƙarshe ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara ya san da wannan magana da nake. Na biyu, Abdulaziz Yari ya zo, ya assasa su, ya ɗauko han matsawa, ya ɗauko me an ka ce ba su halbuwa, su je su yi declaring su ƙare al'ummar Fulani a jihar Zamfara. Ba mu ji wani chairman na Miyetti Allah ba ko ta ƙungiya ta Miyetti Allah tana magana a wannan lokacin. Kowa ya yi shuka da a ce ɗan ta'adda ne. Ba mu mamaki ba a yanzu da muke. Ba mu yi mamaki a yanzu da muke. A ce wai wani Bafulatani na aituwa a ce shi ba da yawun mu muka wannan abu ba, mu ji wuya ba. Ba mu yi mamaki ba, saboda wanda a cikin birni ya gina ne na ɗan bulo, ana ta ana anshi shanun ƴan uwanmu da ke daji, me yake fahimta da shi? Ille ya hito ya yi wanka da sabuni ya ce shi bai san da wannan matsala ba. Amma ya koma abin da Turji ya faɗa bai san da shi ba. Akwai wanda bai san da wannan matsalar ba a Zamfara? Eh? Shine tambayar mu al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka in gobe gwamna da mai girma shugaban ƙasa ya yi niyya, aka dakatar da ƙungiyar sa kai, aka dakatar da ƙungiyar 'yan banga, tunda ba mu san ga sun kayo karatu ba. Ka tuna fa yanzu abin da za mutum mara hankali zai unhwani da shi ya. Yanzu ba dai Dauda ya ɗauke su ba. Ga mai hankali da Dauda ya ɗauke su kwas na wata 3 ne sun kayo. To ina sun kai karatun da za su a mutane hukunci? A ina sun kai karatun? 'Yan banga ne an kawa kwaskwari ma don su je su kashe muna al'ummar Fulani. Kuma mun faɗa muku, mun ƙara gaya muku, in dai ba da zaman lafiya ba, billahi azim ba za mu bar abin da muke yi ba. Kuma wai ku ganin kamar mun ji tsoro.
Haka dai ta ɓaɓatu kai ka ce wani irin namijin gaske ne. Alhali kuwa wasan ɓuya suke tsakaninsa da tsakakuran jami'an tsaron Najeriya.